Ban kiyaye ayar ba, shi yasa ban faɗa maka ba. Amma dai na san na karanta hadisi da aka ce na Aisha ta yi sallar dare da raka'a ɗaya, tana tanana ta tana kuka. Aya ce mai firgici haka. Na'am. Amin, shukran. Yawa. Eh ha. Eh.
Kamar sahun da aka ce shi wuturi yana da, za ka iya jero shi ka yi biyu biyu ba tare da ka zauna ba, har sai idan za ka yanke daga wuturi da za ka ɗora, kamar ka yi biyu biyu sau uku, sannan kuma sai ka yi wuturi ka zo ka sannan ka yi zaman tahiya, sai ka idar da sallarka. Sannan kuma za ka iya kenan ka yi biyu, ka yi zaman tahiya, ka yi biyu, ka yi zaman tahiya, ka yi biyu, ka yi zaman tahiya, sannan daga ƙarshe ka kawo wuturi.
Na'am. Shi yanda yake dama ya danganta da guda nawa za ka yi wuturin. Da guda ɗaya za ka yi, to sai ka tsara yadda bibiyinka za ta kasance, kuma raka'a nawa kake sanyi. Da guda uku za ka yi, sai ka minus ɗinta a cikin ragowar bibiyinka. Da guda biyar za ka yi, sai ka minus ɗinta a cikin bibiyinka. Ta iya yiwuwa wani yana da ƙoƙari zai iya raka'a 13 kullum, wani ba zai iya ba, 11 zai iya yi kullum, wani ba zai iya 13 ba, ba zai iya 11 ba, amma kullum zai yi raka'a biyar. Wani ba zai iya biyar ɗin ba ma, kullum zai yi raka'a uku. Ya danganta ga yadda ka ɗauka. Kai wani ma kullum raka'a ɗaya zai yi. Ina fata an gane. Yawa, raka'a ɗaya zai tashi yayi, ya karanta Fatiha da sura, yayi addu'a, yayi kaza, sunan ta wutiri kuma ta karɓu. Saboda ga hadisi Annabi ya gaya mana, in ɗayan ku ya ji tsoron asuba sai ya wutiri da guda ɗaya. Ashe kenan ya halatta a yi wutiri da guda ɗaya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Kamar yadda
Na?
mu masallatan mu
Eh.
kamar su irin haɗa wutirin da ake yi na
Eh.
kwana 20 da Za ka ga kamar akan yi raka'a takwas, raka'a takwas a kawo shafa'i da wuturi.
Na'am. Eh. Na'am.
Yawwa, sai a haɗa ya zama.
A yi raka'a takwas sai a yi guda uku, sai ya zama raka'a 11.
Mu shi haka muka fi.
Wasu masallatan kuma sai su yi raka'a 10, sai su yi uku, sai wannan ukun sai ta zama wutiri. Shi ma ba laifi ba ne. Don mutum yana ta yin wutiri uku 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 kullum ba laifi ba ne, ya dace da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadai wanda yayi dan kala kala din ya fi kalada, saboda shi ya nawu'a kamar yadda manzo Allah ya nawu'a, amma kai ma dai ba kai laifi ba. Na amin amin, shukran. Na bismillah.
Malam, ni tambayar ta ba akan wuturi ba ce.
Eh, ma fi mushkila, in dai na sani zan ba da amsa.
Matafiyi ne sai sallah ta riske shi a hanya.
Na'am.
Lokacin sallah ya riske shi a hanya.
Na'am.
Kaga shi sallar da yake yi raka'a biyu zai yi yanzu.
Eh, kasaru zai.
Yawa, ƙasar zai yi.
Na'am.
To sai lokacin ƙasar sai ya zama da bai yi ƙasar ba har ya zo gida. A misali sallar la'asar zai mata ƙasar.
Eh.
Sai bai yi tsaya ya sallar la'asar ba har ya zo gida.
Har ya zo gida, na'am.
To ƙasar zai ko kuwa zai kawo ƙasar zai?
Kasaru zai. Eh, ƙwarai kuwa, tun daga cikin Akhdari yake cewa duk wanda sallah ta kubce masa to zai rama ta a bisa halinta. Fa in kanat safariya qadaha safariya, wa in kanat hadariya qadaha hadariya. Idan a hanya ta kama shi, to in ya zo gida ma zai rama ta irin ta gida. Idan a gida ta kama shi, zai rama ta irin yadda take a gida, au zai rama ta irin ta hanya, afwan. Idan a gida ne, zai rama ta irin ta gida. Saboda haka duk wanda sallah ta kama shi kana hanya, abin da za ka yi hukunci da shi lokacin da kake tafiya shine ina hanya na ji an yi kiran sallar la'asar, saboda haka sallar la'asar ta kama ka a tafiya. Saboda haka da ka zo sai ka je kai sallar ka. Ina fata an gane karatu. Sannan in ba a yi wa sallar ƙasar fa sai ta kama ka hanya, ita kuma jam'i ya faɗa a kanka. Ba na manta wata rana na dawo daga Katsina, ina nan Kabuga ne ko ina ne, na ji ana kiran sallar magariba. Na ce shi kenan, jam'in wajibcin jam'in magariba ya faɗa a kaina. Ina zuwa gida sai na yi alwala ne magariba ta a cikin gida, ana ta magariba a cikin masallatai. Na yi alwala ne magariba ta a cikin gida saboda jam'i ya faɗa a kaina, gashi dama na yi datti na yi kaza, gara in yi tawa a nan sai in shiga wanka. Saboda haka sai ka fahimci cewa duk sallar da na ci bashinta ko ta same ni a tafiya, to in yi ta a jam'i ba wajibi ba ne. Ya halatta in yi ta ni kaɗai, don ita ƙasar ba wajibi ba ne a yi jam'inta. Ya halatta ku uku kuna tafiya, kowa ya raka a bibiyinsa a ci gaba da tafiya, ba ku saba Allah ba. Amma in kuka haɗu kuka yi jam'i nan ma ba ku saba Allah ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Kwanaki ban sani ba ka tura bidiyon karatun tasha?
Akwai karatun da muka yi a tasha, tunda matafiya ne sai muka yi magana kasaru da su, inda za a same shi za a ji bayani akan kasaru sosai kuwa dalla dalla. Na'am, ma bas afwan, za mu zo ma da na'am.
Malam, mutumin da bai da hadda zai ɗaukan Qur'ani ya buɗe ya karanta?
Musulmin da bai da
Bai da hadda zai ɗaukan Qur'ani wajen yin sallar
Wajen yin sallar wuturi, yana cewa idan mutum ba shi da hadda, shi kuma yana so ya yi karatu da yawa, ya halatta ya buɗe Qur'ani ya karanta? Ya halatta, ba laifi ba ne. Zai iya buɗe Qur'ani ya rinka karanta. Wannan ma ya sa ya kansa fada, ya samu shi ma ya rinka hadda. Kuma ƙarƙashin wannan ɗinsa zan ja hankalin, wallahi Qur'ani ba shi da wahala haddacewa. Saboda idan muka kula abubuwan da muka yi saɓanin Ƙur'ani, za mu ga cewa za mu iya haddace Ƙur'ani fi sabilillahi. Hausawa suna da basira, suna kuma da kaifin hankali. Kaɗai abin da yake damun mu shine kasala. Mutum yana jin ba zai iya takura kansa ba, amma da za ka zo a baka wai, a baka hanya ka fara, wallahi za ka fahimci cewa za ka iya haddace Ƙur'ani. Abu Huraira yana tsoho ya shigo addinin Musulunci, amma kuma sai da ya zama cikin wanda suka fi kowa tarin hadisai, kuma yana tsoho ya shigo. Kaga kenan girma da shekara da hada-hadar kasuwanci wallahi ba ta hana kai haddar Qur'ani. Alal aƙalli mutum ya tsara wa kansa kullum idan na idar da sallah asuba za a biya min aya ɗaya in biya ta sau 200. Kullum bayan sallah asuba aya ɗaya tak nake so a ƙara min, zan biya ta sau 200. In fa ka ɗore kana yin wannan kullum, a shekara 17 za ka haddace Ƙur'ani. Yanzu 17 nawa kai baka haddace Ƙur'anin ba? Wani ya yi 17 sau biyu bai haddace Ƙur'anin ba, saboda baya yi. Da yana wannan aya ɗaya ɗan kullum, da yanzu sunansa Hafiz, ya zama gangaren ma ba Hafiz ba. Wani da yanzu ya yi sauka biyu. Sannan duk wanda ya sauke Ƙur'ani da aya ɗaya ɗaya kana Nana ta sauka za su waye, ya kake tunanin ƙarfin haddarsa da ƙarfin tilawarsa? Zai samu hadda mai kyau. Duk inda kai na shekara ɗaya kana yi, shi kenan fa Ƙur'anin ya riga ya shiga jikinka, ya kama ka, a ko ina za ka iya yin sa. Na san mutumin da shi aya ɗaya ɗaya ko fita zai yi sai ya kwafi wannan ayar a takarda, yana tafiya yana dana ta a wunin gaba ɗaya ta zai ta yi. Goban ya zo ya ɗauki ta gobe, haka haka haka, a haka ya samu kuma ya haddace Ƙur'ani. Amma sai ga mu muna da kasala. Wani zai iya haddace rabin shafi kullum, amma ba zai yi ba saboda bai tsara ba, abubuwa sun masa yawa, kawai sai dai ya ta karatun yayi, ya dan buɗa ya dan karanta, ya rufe, ya yi addu'a, ya tashi ya tafi, ya dan buɗa ya karanta haka. Sai kananu kananun yara su ta tasowa, a haife su shekarun ka sun ninka nasu uku, su ta haddacewa, kai kuma kana kallon su. Mu duba mu gani, a yau ana samun yan shekara 10, 11, 7, 8 suna haddace Ƙur'ani mai girma. Ga kuma ɗan shekara 40, 50, 60 kaza bai haddace ba. Shekarunka da nasa ninki biyar, ninki shida. Amma ina laifin ma a ce kai ma ninki ka su raba bi kai shekarun, kai wasa da rabi a rabi kuma aka samu haddar. Ina fata an gane. Sannan ba abun da yake gyara zuciyar mutum sai Alkur'ani. Ina ga a tafsirin Ramadana na ba da misalin wani malami da yake so ya nuna wa 'ya'yansa cewa Qur'ani wanke zuciya yake. Sai ya samu dustbin na shara, ya ce a je a zubar da sharar. Da aka zubar da sharar, sai aka dawo da dustbin ɗin, ciki akwai irin kwacaɓi-kwacaɓin nan na bola da kaza da sauransu. Sai ya ce a je a ɗebo ruwa a cikin kwandon. In aka je aka sa a ruwa aka ɗauko, bai tsaya ba. A ƙara sawa a ɗauko, bai tsaya ba. Yara suka zo gurin baban suka ce ruwan nan fa ya ƙi zama a cikin kwandon nan. Ya ce ku je ku ta yi har sai in kun kasa ku zo ku ƙare min bayani. Su je su sa su ɗago, su sa su ɗago, suna dawowa a karo na ƙarshe sai ya ce ku duba cikin dustbin ɗin, yaya kuka same shi? Suka ce mun same shi ya wanke tas. Ya ce amma a farkon lamari ya yake? Suka ce ya ɓaci, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ce to haka ƙur'ani yake, in dai kana biya shi ko bai zauna a cikin zuciyarka ba sai ya wanke maka zuciya. Wallahi ba yanda za a yi ka rinka jin nutsuwa kana jin daɗi a cikin zuciyarka sai in ka rina ta da ƙur'ani. Duk wanda kuma ya saba karatunsa, duk wunin da bai yi ba kawai zai ji shi a takure yake, shi a kaza yake, kawai ji yake sai ya samu ƙur'ani ya karanta sannan ya ji daɗi. Ina fata an gane. Amma a yau ka ga mun riƙe ƙur'ani abin ƙauracewa, ba ga malaman ba, ba ga ɗaliban ba, ba ga kaza ba, duk an ajiye shi a gefe. Wani mai ƙoƙari shine zai yi ya haddace, da ya haddace sai ya daina karantawa. Allah ya kiyaye, Allah ya nuna zuciyarmu da san Alƙur'ani da kuma yawan karatunsa. Na malam, a guda biyu ce? Na.
Malam, akwai laifi ga mutumin da ya haddace amma kuma ya zo
Wai akwai laifi ga mutumin da ya haddace Qur'ani ya zube? Akwai, domin malamai, wasu daga cikin malamai suna cewa wani ayar da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, suka ce wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ana magana da mutumin da ya haddace Qur'ani ya zubar da shi, ranar tashin alkiyama za a tashe shi makahu. Mai infiradi ma haka ya faɗa ko ya ce wanda ke takara ya daina dan yawan tsufa ta kuce, ko izu ɗaya ne ya mance, za ya tashi yana makance, bai tashi da lafiyar ido ba, sai ya kuka yana faɗin ni mai ido nake, waye mai danin makanta? Aka ce ƙur'an kamanta, aka mantar ba a yi ma ido ba. Haka yake. A ranar tashin alkiyama mutum zai tashi makaho saboda dalilin ne ya haddace ƙur'ani ya zubar da shi. Allah ya kiyaye. Na'am, na'am, bismillah. Na'am.
Malam, tambaya ta shi ne kamar a bayanin da ka yi na wuturi ɗin nan.
Na'am. Na.
Na sallar wuturi nan.
Na'am.
Ka ce mutum zai yi raka'a biyar.
Eh.
Abin da ban gama fahimta ba.
Na'am.
Kamar yawanci nan, kamar yadda malam ya wannan ya tambaya. Za a yi raka'a uku ne.
Na'am.
A ƙarshe kawai a zama tayya a
Eh. Na'am.
Su wanda zai yi raka'a biyar.
Na'am.
Shi ma duk wannan ba zai zauna zaman tayya ba.
In dai wuturin za ka yi da biyar, to ba za ka zauna zaman tahiya ba sai a na ƙarshe. Sannan ya halatta kai raka'a biyu sai kai salama, sai ka tashi kai uku kuma a haɗa sai kai salama, duk ya halatta. Ya halatta ka yi biyu biyu sai kai ɗaya, duk ya halatta. Ina fata an gane. Na'am, afwan ma basir. Na'am.
Tambaya ta ne a gurin da ake fita daga gida, idan mutum zai yi tafiya, misali kamar daga nan zuwa Zaria. Misali ƙasar ta kama shi.
Na'am.
To daga daidai ina ne idan ya tashi Yau zai fara ƙasar, sannan in ya dawo daga daidai ina
Zai fara kasaru? Zai daina kasaru. Na'am. To malamai sun tattauna, duk matafiyin da zai yi tafiya, a daidai lokacin da ka shirya daga gida kai azama karate da kakka, lokacin sallah yayi, to kasaru za ka yi ta. Kana yin kasaru sai ka hau motarka. Har ma ina ga karatu mu mun tattauna akan cewa ya tabbata cikin hadisi cewa yanzu mutum ne zai yi tafiya, daidai lokacin sallah a zuhur yana zuwa sai ya ce to tunda yanzu mota zan hau zan fara tafiya, kawai bari in yi rakara a zahar da la'asar a haɗe. Shine jam'u taqdim. Ya jawo la'asar ta da lokacin azahar, sai ya yi su raka'a biyu, sai ya hau mota sai ya ta tafiya, sai magariba zai tsaya. In ya ga dama kuma zai ce a yanzu zan jirkinta a zuhur ɗin nan zuwa lokacin la'asar, kawai sai ya hau mota ya fara tafiya, ba shi zai tsaya ba sai la'asar ta yi, sai ya tsaya ya sallah a zuhur da la'asar. Shari'a ta baka dama, an maka rangwami, mutum ba zai cika cikin masu haɗa sallah ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka kenan daga lokacin da za ka yi tafiya, lokacin sallah yi, daga nan hukuncin kasaru ya kama ka. Idan mutum ya dawo kuma gida, daga daidai lokacin da aka ce ka shigo unguwarku, shikenan hukuncin ƙasar ya faɗo a kanka. Kana shigowa unguwarku, shi dan Na'ibawa ne kai, dan yan lemo ne kai, kana shigowa Na'iba ka zo yan lemo, shikenan yanzu duk wata sallah da ta same ka a gurin sai ka cika ta. Amma kana can baya, kana dan goro, kana dutsa, kana kaza, duk wannan hukuncin ta sallar ƙasar. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Na'am.
Wajen sallar kawai ladan.
Na'am. Allah zai baka lada cikakke mana, rukusa ne, rangwami ya kai. Allah zai ba mutum ladansa cikakke in dai kayi yanda ake so kai. Kwarai kuwa. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya akan karatu da ya gabata na ranar jiya.
Na'am.
Ka karanta mana cewa wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah Ya zo ya tambaye shi cewa allimni du'a ad'u bihi fi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya koyar da shi Allahumma inni zalamtu nafsi zuwa ƙarshe.
Na'am.
To fi salati.